Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da zaman su falon ne Umma Kedi ta kira Abban Kedi a waya da niyyar sanar da shi abin da ake ciki. Sai jin ƙarar wayarsa ta yi a bakin ƙofar falon. Bai daga kiran nata ba sai sallama ya musu suka amsa mishi. Sannan ya shigo ya shiga rarraba idanuwansa yana kallon su ganin yadda duk suka yi zazzaune a falo. Saboda shi san bai san abin da ke faruwa ba, isowar shi kenan daga Kedi. Don kullum da daddare komawa yake, sai da safe ne yake dawowa. Sosai ya yi mamaki don ganin mom ɗin Saif, amma kuma sanin abin da ya faru ya sa ɓoye mamakin. Don a tunaninsa ko gaisuwa ta zo yi musu. Kallonsa take har ya zauna sannan ta ce, Alhaji Hassan, ya kuka ji da haƙuri? Ya ce, haƙuri alhamdulillahi. Ta ce, to Allah ya ji kansa, amma asali ni ba gaisuwar ta kawo ni ba. Na zo ne ku bani ɗana in tafi da shi. Wani iri Abban Kedi ya ji ya kalle ta ɗauke da mamaki ya ce, wane ɗan? Banni da ita, cewar Hajiya wacce shigowarta kenan daga falon. Ta nuna mom ɗin Saif ta ce, bari ki ji in gaya miki, kin yi kaɗan ki ce za ki tafi da Saifuddin. Dan kin raina mana hankali tun yana ɗan wata 6 da kika tafi ko sau ɗaya baki taɓa zuwa kin gan shi ba. Haka ma kaf ƴan uwanki ba wanda ya zo, sai yanzu da kika ji mahaifinsa ya rasu shine kika ɗauko kafa kika zo. Wai za ki tafi da ɗanki saboda gado ko? To kin yi kaɗan baki isa ba. Miƙewa mom ɗin Saif ce tana kallon Hajiya ta ce, gado fa kika ce Hajiya. Kalle ni sama da ƙasa, kin ga alamun talauci a tare da ni? Bare har tsiyar abin da ɗanki ya bari ta dame ni? Allah ya sauke wallahi. Gadon ma Saifuddin baya so ku ɗauka duka ya bar muku rabon shi. Dan ku ne matsiyata da gado ya sha wa kai. Tas kake ji Abban Kedi ya wanke ta da lafiyayyen mari ransa a mugun ɓace. Ya nuna ta cikin kakkausar murya ya ce, wallahi ki shiga hankalinki. Ki gyara harshenki. Kar ki sake ki dubi Hajiya ta ki gaya mata maganar banza. Fitsararriya kawai mara tarbiyya. Dama bakin ciki ne ya kashe mahaifiyarki, kuma Saifuddin ba inda za ki je da shi. Matsiyatan da kike kira mana, ai daga tsatson namu ya fito. Me za ki yi da shi? Ki tafi can ki nemi ɗa dai. Ki tafi can ki nemi ɗa daidai irin ki ba wannan ba. Mom ɗin Saif da ke dafe da kuncinta saboda ta ji zafin marin da aka yi mata. Rai ɓace ta janye hannunta akan kuncin nata ta ce, ko ma me za ka faɗa ka faɗa, amma ɗana ba wanda ya isa ya hana min in tafi da shi. Ya gama zama a gurin ku yanzu kuma lokaci ne da ni ma zan je na ji daɗin abina. Umman Kedi ta ce, ko bara kenan, ko kunya ma baki ji ba har kina faɗin ki ji daɗin ɗaki ma. Bayan da kika samu cikinsa ba yanda baki yi ba na ganin kin zubar. Amma Allah bai sa kin yi nasara ba. Da kika haife shi kuma kwata-kwata baki taɓa nuna mishi ƙaunar da uwa ke nuna a ɗanta ba. Kika banzatar da shi a hannun masu aiki, su kawai suke hidima da shi. Nonon ki ma sai kin ga dama za ki ba shi. Sai yanzu za ki zo mana da wani banzan zance dan kin ga ya girma ya zama mutum. Ta ce, i ko ma me za ki ce dai yanzu na ji ina buƙatar kasancewa da ɗana. Kuma dole a bani in tafi da shi. Dan kaf cikin ku ba wanda ta taya ni rainon cikinsa, ni kaɗai na sha fama da abuna har na haife shi. Na haka zancen ku ce za ku hana mu in tafi da shi ma bata taso ba. Idan kuma kun ce za ku ja da ni, to lalle kuwa kotu ce za ta raba mu. Kin daɗe baki je kotun ba, shashasha kawai, cewar Hajiya. Abban Kedi ya ce, no Hajiya please, samu guri ki zauna, kar ki sake ce mata komai, ku bar ni da ita kawai. Nan ya kalli sai wanda duk zancen nasu ya ruɗar da shi. Muryarsa na rawa ya ce, Abba shin wani irin zance nake ji ana yi haka? Ban gane ba, ku yi min bayani don Allah. Cikin jin tausayinsa Abban Kedi ke kallon shi ya dafa shi ya ce, ka yi haƙuri Saif. Gaskiyar magana Mama Yusra ba ita ce ta haife ka ba. Ya nuna mom ɗin Saif ya ce, wannan da kake gani ita ce mahaifiyarka da ta haife ka. Amma rashin ƙaunar da ta nuna maka tun kana ciki har ka fito ya sa ko kaɗan abbanka baya so a gaya ma labarinta kwata-kwata. Dan ba uwa ba ce da zai so ya ji labarinta. Baƙin ciki ne kawai. Sam ba ta da mutunci, ba ta kuma ganin girman kowa har shi mahaifin naka wanda auren so ne suka yi ba na ƙiyayya ba.
Amma bai taɓa jin daɗin zama da ita ba har ya gaji ya sake ta. Inda a lokacin kana ɗan wata 6, wacce tun lokacin da ta tafi ko sau ɗaya bata taɓa zuwa ganin ka ba bare wani nata. Don haka ne ya sa muka ce ba za ta tafi da kai ba. Amma idan kana ra'ayin binta ba za mu hana ka ba. Za ka iya binta. Sai da duk jijiyoyin kansa suka taso, idanuwansa kuma suka yi jajir, suka ciko tab da ƙwalla. Ya tafi cikin Umma cikin kuka yana faɗin, wannan wace irin rana ce Umma da nake ji wai ba ke ce kika haife ni ba. Ni kam har yanzu ke ce uwata Umma, ba ni da wata uwa bayan ke. Har abada ba zan bi uwar da ba ta so na ba. Ni ba na son ta, na tsane ta, ba zan bi ta ba. Kawai ta fita ma in daina ganin ta. Duk yana maganar ne cikin kuka. Umma da ke rungume da shi ƙwalla ce cike a idonta. Ta ce, a Asef, ban baka wannan tarbiyyar ba. Mahaifiya mahaifiya ce, ka daina gaya mata kalamai irin haka. Ya dago ya ce, Umma, amma ita me yasa ta jefar da ni, bata ɗauke ni a ɗa ba? Ta nuna min tsana tamkar ba ta hanyar halal aka same ni ba. Saboda me? Kafin Umma ta ce komai, mom ɗin shi ta ƙaraso cikin maraice fuska. Ta ce, ka yi haƙuri my son. Wallahi na yi nadamar abin da na aikata maka a baya. Yanzu ina ƙaunar ka fiye da yadda kake tunani. Dan ba ni da wani ɗa da nake da shi duk duniyar nan bayan kai. Wani irin kallon tsana Saf ke yi mata, mai cike da baƙin ciki, har muryarsa tana rawa ya ce, "Oke, shi yasa kika dawo gare ni kenan, saboda ni kaɗai ne ɗanki, da kina da wasu 'ya'yan fa." Da sauri ta ce, wallahi zan dawo gare ka, kai faɗana ne da nake matuƙar so. Za ta janyo shi jikinta ya ja baya da sauri, baya son ta taɓa shi. Ta kalla Abban Kedi duk ranta a ɓace ta ce, munafiki, shine ka gaya mai har abubuwan da bai kamata ya sani ba don kawai ya tsane ni ko? To bari ka ji, ba za ka taɓa yin nasara ba wallahi. Nan ta juya gun Saif ta ce, please my son, na ji komai laifina ne, amma ka yi haƙuri ka zo mu tafi kaji. Wallahi ina ƙaunar ka, duk duniyar nan ba da abin da ya fi min kai. Kau da fuskarsa kawai Saif ya yi daga kallonta ya kalla Abban Kedi. Cikin muryar kuka irin mai cike da jin takaici sosai ɗin nan ya ce, dan Allah Abba ku taimaka min matar nan ta bar gidan nan in daina ganin ta. Kafin Abban Kedi ya ce komai, Umma ta janyo shi cikin rarrashi ta ce, Saifuddin, tunda har ta yi nadama ta kuma baka haƙuri, na roke ka ka yi haƙuri ka bi ta kaji. Ai kai namiji ne, idan ka yi kewar mu za ka iya zuwa ganin mu a koda yaushe. Cikin mamaki ya ce, haba Umma, ya za ki ce in bi matar da bata nuna min ƙauna ba a lokacin da na fi buƙatar ƙaunarta? Sai yanzu da rashin 'ya'ya ne ya sa ta ta dawo gare ni? No my son, wallahi ba haka ba ne, ka yarda da ni. Ba zan taɓa yarda da ke ba, don haka kawai ki fita kawai, ki je ki nemi wani ɗan ba ni ba, ki kuma shafe ni a babin rayuwarki. Ni kam ba ke ce uwata ba, Umma kaɗai ce uwata. Cikin daka tsawa ta ce, ya isa haka, ya isa haka. Ta nuna Umma sannan ta ce, kar ka sake kiran wannan banzar matsiyaciyar matar da mahaifiyarka. Allah ya tsare ka, ni ce mahaifiyarka har abada, ba kuma za ka taɓa iya canja ni ba. Ina lallaɓa ka ne saboda kai ɗana ne da nake ƙauna, amma ita ba wata ƙauna da take maka. Tana lallaɓa ka ne kawai saboda matsiyaciyar 'yarta da kake aure. Saifuddin wanda har ransa yake jin ciwon zagin da mom ɗinsa ke yi wa Umma. Amma mamakin jin Zara ‘yarta ce bai bari ya iya cewa komai ba. Sai saurin kallon Umma da ya cike da mamaki ya ce, me? Umma, wai Zara ‘yarki ce? Shiru kawai Umma ta bata ce masa komai ba. Ta bai baki mom ɗin Saif ta ce, ‘yarta ce kuma agola ba. Dan ta auri abbanka ne bayan mutuwar mijinta da shi ma liƙa masa ita ne aka yi, ba auren so suka yi ba. Kamar yadda aka so da farko a liƙa wa abbanka ita, ya ƙi. Amma saboda kwaɗayayyu ne su marasa zuciya suka sake liƙewa abban naka har sai da ya aure ta, wanda na tabbatar ba a banza suka bar shi ba. Ta kalli Umma ta ce, to bari ki ji yadda kika liƙe wa ubansa har sai da kika yi nasarar ya aure ki, kika hau yin wadaƙa da dukiya, ni kan kun yi kaɗan. Daram za ku ni kan kun yi kaɗan. Haka za ku bar min ɗana, duk baƙin tsafin ku ba za ku taɓa yin nasara a kan shi ba. Don haka idan wai har tunaninki da ‘yarki za mu tafi shine kika wani lallaɓa shi ya yarda ya bi ni, to ki yi gaggawar janyewa. Ɗana ko a ƙafa ba zai ja wannan matsiyaciyar ‘yar taki ba. Sakinta zai yi ya je ya aure daidai da shi.
Wacce yake ƙauna, ba wacce aka tirsasa mishi akan dole ba ehe. Umma da tun ɗazu haƙuri kawai take tana danne zuciyarta. Wannan karan kam ta kasa. Ta kalli mom ɗin Sef, fuskar ta a ɗaure. Ta ce, bari ki ji Kubura, kike ko menene? Ni ba zan biye miki ba saboda dama can ke mara mutunci ce da ko tsofaffinki ma ba raga kike yi ba bare wani. Shi yasa tun farko ban so auren ba saboda na san dole wannan ranar za ta zo. Kuma ya kamar yadda kike faɗin dole aka yi wa Sef, haka ma Zara ba son auren take yi ba. Alhaji ne kawai ke son auren, wanda yanzu Allah ya yi mishi rasuwa, sai dai mu ce Allah ya ji kansa ya mishi rahama. Nan ta share ƙwallon da suka zubo mata, sannan ta kalli Saif ta ce, Saifuddin, ina son ka rubuta Zara takardar sakinta tun yanzu, dan ba zan iya jure wannan rashin mutuncin ba. A ruɗe ya kalli Umma, muryarsa na rawa ya ce, Umma, kin san me kike faɗa kuwa? Dan Allah ki haƙuri, wallahi ba zan iya ba. Ya ƙarashe maganar ne ƙwalla ta ba idonsa. Umma ta ce, saboda me Saifuddin? Ba ka son Zara fa, haka ita ma ba ta son ka. Haba Umma, ki daina wannan maganar. Kin manta maganar da muka yi da Abba ranarsa ta ƙarshe da zai bar gidan nan? Cewa fa ko bayan ransa idan na rabu da Zara zai yi baƙin ciki. Har dai mishi alƙawarin ba zan rabu da Zara ba har abada. Kan me zaki biye wannan matar har ki ce in saki Zara? Umma ta ce, ba ina biye mata ba ne. Hakan shine mafi a'ala da kai ma na tabbatar ka fi son hakan, wanda ko alƙawarin da ka ce ka yi wa abbanka ka yi masa ne kawai, ba wai har cikin ranka ba. Dan da bakinka ka gaya min cewa duk wani abu da kake yi a gaban abbanka na kamar kuna zaune lafiya da Zara, kana yi ne kawai saboda ka samu ya barka ka auri Sofi. Da sauri cikin ruɗu sai bai girgiza kansa ya ce, no Umma, tuni na janye wannan maganar wallahi. Duk abin da na gaya masa a ranar da gaske ne har cikin raina, babu wata manufa a raina wai dan ga na faranta mishi. Na haka ki taimaka min na Allah Umma, ki janye zancen in saki Zara, wallahi ba zan iya ba. Dole za ka iya, da haka maza wallahi rubuta mata saki tun yanzu. Mom ɗinsa ta faɗa wacce sosai cikin ɓacin rai ta yi magana. Dan maganganun da Umma ta gaya mata sun ɓata mata rai ba kaɗan ba. Shi sai mamaki ma ta bashi. Ya kalle ta kawai irin kallon lalle ma. Ta jinjina kanta ta ce, kai mun komai ma ba zan ga laifinka ba. Ta nuna Umma ta ce, wannan azzalumar duk ita ce ta lalata mun kai. Ta ƙi baka tarbiyyar ganin girman na gaba da kai. Dan haka bari ki ji in gaya miki. Wallahi ko ki tilasta shi ya rubuta wa ‘yarki saki ko kuma cin mutuncin ya ishe ki haka, cewar Zara wacce ke sakowa daga saman bene. Dan duk abin da yake faruwa tana ji a kunnenta. Shi yasa ma ta kasa jurewa ta fito. Wacce idon kowa ya koma kanta suna kallon ta har ta sako riƙe da dunƙulalliyar takarda a hannunta. Ta zo ta yi tsaye a gaban Saif tana kallon shi, ƙwalla ta ba idonta. Haka ma muryar ta cike da sanyin kuka. Ta ce, ka yi haƙuri. Ba ina nufin in ƙara saka ka cikin damuwa ba ne. Abin ne na ji babu daɗi. Yau kwana 4 kacal da rasuwar Baffa, amma abubuwa sun zo suna faruwa haka marasa daɗi a cikin gida. Shin ba za a bar mu da zafin mutuwar shi ba sai wani zafin ake son ɗora mana? Na haka ni kam na kasa jurewa, ba zan iya ci gaba da jin abin da yake faruwa ba. Zan kawo ƙarshen abin. Nan kawai ta miƙa wa Umma takarda da ke hannunta. Umma ta warware takardar ta duba, bayan ta karanta ta ce, me ya haka Zara, wa ya gaya miki kina iya rubuta kanki saki? Zara da kuka take yi kanta a ƙasa ta ce, a'a inna, ba ni na rubuta ba, shine da kansa ya rubuta min. Ta ƙarashe maganar ne haɗe da kallon Saif wanda hankalinsa tashe, hannunsa na rawa ya karɓi takardar a hannun Umma ya duba ya ga tabbas kuwa takardar sakin da ya rubuta mata ce wacce bai bata ba, ya fasa ya yarda ita. Kafin ya ce komai Abban Kedi ne ya zo ya karɓi takardar, ya duba ya kalli Saif ɗin sannan ya kalli Zara ya ce, yaushe ne ya rubuta miki sakin? Kafin ta ce komai sai da ta kalli Saif wanda da sauri ya girgiza mata kai cikin yanayin roƙo baya so ta faɗa. Zara da ba yanda za ta yi ta janye idanuwanta kawai ƙasa ta ce da Abban Kedi, yau kwana 4 kenan da ya rubuta min. Abban Kedi da ke kallon ta ya ce, kina nufin ranar da abbansa ya rasu? A hankali ta gyaɗa masa kai alamar i. Dan Hajiya ta hau yin salati, Umman Kedi da Sinin Saiba kuwa duk haka suka ji abun ba daɗi. Ba kamar dai Abban Kedi wanda cikin wani yanayi ya jinjina kansa yana kallon Saif.
Da duk ya marairaice fuska ya ce, "Abba." Abban Kedi bai bar shi ya yi magana ba, ya saurin ɗaga mishi hannu alamar baya son ji. Da saurinsa ya koma kan Zara ya ce, "Please Zara, ki mai bayani don Allah, jefar da takardar na yi ba baki na yi ba. Kin tsince ta ne kawai, ki gaya masa kin ji." Kallonsa kawai Zara ta bata iya cewa komai ba sai kuka da ta ji yana son ƙwace mata. Nan kawai ta bar gurin da sauri ta haura zuwa sama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.